Ya ce kuma wannan hadisin yana nuna manzan Allah kaza ne. Haka ya dinga wannan banna. Sannan idan an ce ya zo a zauna, zai yi maganganunsa, ya ce kuma yana kalubalantar malamai. In kuskure yake yi, a fito a bayyana, kuma a shirye ma yake yi muƙabala da kowane malami. To amma kuma duk lokacin da aka nemi ya zo a zauna don a yi muƙabala, sai kuma ya ƙi zuwa. Ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya zuƙe, ya janye. To abu ya kai bango, ya kai ƙura, ya kai ƙura ta kai abin ga wanda ya sanya malamai gabaki ɗaya na Kano da malaman ahalus sunna ɗin har da malaman ɗariƙu suka fito suka yi bayanai cewa to wannan mutum ne fa abin da yake yi bai dace a ƙyale shi ba. Sannan kuma abu ne wanda zai iya jawo musiba. Shi yasa kullum muke cewa al'amarin zagin sahabbai bayan al'amari ne na aƙida, na addini, to kuma yana da alaƙa da security. Domin idan aka zo aka zagi manzan Allah ko aka zagi sahabbai, wannan zai iya harzika waɗansu su ɗauki doka a hannunsu, sai ya ga tarzoma ta ɓalle. Wanda idan da ba a ɗauki wannan matakin ba a shekaran jiya a Kano, to komai yana iya faruwa. Komai zai iya faruwa. Don babu wata al'umma musulma wadda za a zo ana zagin annabi. Zagi fa ba wai a ɓoye, zagi gaba da gaba. To a zo ana irin wannan ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce wannan al'umma wai ta runguma hannuwa ta sa ido a bar wannan abu ya ci gaba. Ba wata al'umma musulma wadda za ta yi wannan. Shi ya sanya cikin maganganun da malamai suka yi, akwai wannan Dr. Sani Fage, Umar Sani Fage, wanda kaga shi ba ma ahlus sunna ba ne ba, amma maganar da yayi maganganu ne masu kyau, wanda ya ce wannan mutum ne idan ba a taka mashi birki ba, shi abin da ma yake jin tsoro shine waɗannan maganganun nasa za su iya jefa duniya cikin bala'i gaba ɗaya. To alhamdulillah dai daga ƙarshe ɗin gwamnati ta ɗauki mataki, wanda matakin mataki ne wanda yake mai kyau. To abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi a gaba shine yana da kyau a zo da shi a zauna, tunda kullum yana bugun gaba cewa abin nan ba shi ne yake faɗa ba, karatu ne karantawa ke, ilimi ne. To yana da kyau a zo da shi ya ɗauko irin sahih Bukharinsa ya karanta a gaban malamai a yi muƙabalar da yake cewa yi. Domin ta haka ne idan aka yi muƙabala aka ƙure shi, ƙarye shi ta bayyana a fili, to wannan shi zai sanya waɗansu daga cikin mabiyansa su gane gaskiya. Amma yanzu a haka to waɗansu na nan fa gani suke ma an zalunce shi don yana kan gaskiya. So muna fatan, muna kuma addu'a Allah ya sa ita gwamnatin jihar Kano ta yi wannan tunanin. Sannan shi da bakinsa ya faɗa cewa tunda an hada shi magana, yanzu zai koma rubutu. To kuma dama haka malaman suke so, ya koma rubutun. Ai shi rubutu, tun a rubutu mutum zai kama kansa. So yanzu ana sauraren shi ya fara fiddo da rubuce-rubucen nashi don a ga irin martanin da za a maida akan rubuce-rubucen nashi. Sannan abu na ƙarshe wanda ya kamata ya zama mana izina, abin mataki-mataki ne. Kun ga lokacin da 'yan shi'an nan suka fara fitowa suna zagin sahabbai, in an ce an zagi sahabbai ba cewa ake sharri ake musu ba, sai a ce ƙarya ne. Ina taɓa yin huɗu ba a nan masallacin da ke suna zagin sahabbai. Ban sani ba ko kun lura, akwai wani mutum ne da ya zo ya samu ya ce wai ƙarya ake musu. Na ce to kai ɗan shi'a ne? Ya ce dai wai dai ƙarya ake musu, ba zagin sahabbai. A nan ni daga ranar ban ƙara ganin shi ba. To kaga cewa suke ƙarya ake musu, amma yanzu duk duniyar Najeriya waye bai yadda suna zagin sahabi ba? Babu. To wannan zagin sahabban da hoga suna yi shine mataki na farko. Target ɗinsu shine aje ga annabi. Shi wannan mahaukacin na Kano sai ya fito kawai ya buɗa ta, sai ya je ga annabi.
Saboda yana son a bashi kujerar Zakzaki. Alaikum salam. A to in ba dan shi'a, ka taba ganin dariƙa da wannan abin ko Kadiriya? Ai zagin sahabi sai dan shi'a. Dan shi'a ne shi. Eh, shi to ka gani, ba wani abu yake mawa ba, wannan kujerar ta Zakzaki ita ce yake nema. Saboda yan Zakzaki dai duniyar shi'a ta yadda dai ko an sako shi yau bai iya wannan jagoranci. Su don da haka suna neman sabon jagora. To wanda ake tunanin za a ba turi, shi kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa. To kaga dole sai an samu wani mai jarra'a. To shine shi ya fito yake ta waɗannan hayaniya da waɗannan surutan saboda Iran ta ce shi ne shugaban shi'a a Najeriya. To shi kuma da ya tashi mai koya ba a hankali bi mataki matakin kawai sai ya buɗe ta gabaki ɗaya. To gane inda ta kai shi yanzu. Yanzu ma ana cewa ko yana tunanin wai zai gudu ma ya ba ƙasar, ko ma ina zai tafi. Shi dai kam da wasu takari. Kuma dama ita shi'a yana daga cikin bala'in da ke cikinta, ita guba ce, ita ke cin kanta da kanta. Kada nan ɗan shi'a zai ballo makansa ruwan da za a rushe shi gabaki ɗaya. Haka tarihin shi'a yake a duniya. Ka duba yadda shi'a ta Zakzaki ta kai a Najeriya, amma ba rana guda suka ballo ruwan da ya gaba da su ba. To shi ma wannan duk abin da yake tsawon lokaci, rana guda yanzu ya ballo makansa ruwan da dawarsa kuma shi ke ɗan gidansu ma yanzu ba su yadda da shi ba, balle waɗansu wanda suke wajensu. Sannan wannan da'awar ba Abjabbar kaɗai ke irin ta ba a Najeriya. A kwanakin baya kun ji wani malami a Neja sai shi ma kusan haka aka yi masa. To kullum mu abin da muke cewa, har a nan jihar mu akwai masu irin wannan da'awar ta zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ita ake so a taka a ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatocinmu inda suna da ganewa, ita ɓannatin tana ƙarama ake taka mata birki. Da kabari ta yi girma, to sai ka yi da gaske sannan ka iya danne ta. Boko Haram ɗin da ta fara, duk an sha gaya ma gwamnati cewa mutanen nan fa in kuka bari suka yi ƙarfi ga abin da za a zama. Aka yi sakaci irin na Najeriya, yau ga abin da Boko Haram ta zama. Shi annan tuntuni ake ta bayani, an ƙi ɗaukar wani mataki. To yanzu ga inda shi'a ta fara kai mutane a Najeriya. So da haka ire-iren masu wannan da'awar, in ba tun yanzu aka taka musu birki ba, to wallahi target din shine su je ga zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma babu wa al'ummar da za a zo a ci zagin annabi kawai a yi shiru. Dole wata rana sai an yi fada tsakanin masu goyon bayan annabi da masu zagin annabi. To shine matsalar security din da za a iya shiga. Amma idan ka fito ka zagi Abubakar, wani ba zai ji komi ba misali. In ka zagi sai da Umar, wani ba zai, in ba wanda yake mai ilimi, mai addini ba, mai wayewa ta addini, shi ne kawai zai san ɓannar da kake yi. To amma shi annabi ko in ka zagai, komin jahilcin musulmi, in dai musulmi ne, yana jin kayi ɓanna. Shi yasa yanzu a cikin masu yi masa raddi yanzu kowa ma raddi yake masa, har wanda ma ba addinin ma ba damun shi ba, shi ma kan shi ɓanna yake ma addinin. In sun fito suna ta magana suna cewa abin da ya bai daidai ba, suna zagin shi. To don haka wannan 'yan gwamnatin jihar Katsina ita ma za ta ɗauki wani mataki irin wannan akan masu wannan da'awa. An dai san su, an san su, ita kanta gwamnatin ta san su kuma ta san da'awarsu. A koyi da suwa. Allah ya sauke ta. Sun san su kuma sun san aƙidarsu, sun san irin tafiyarsu. To Allah ya sauke, Allah ya sanya mana mafita, Allah ya zaune da ƙasarmu lafiya. Don mai nufin ƙasarmu da mugun nufi, mai nufin addininmu da mugun nufi, Allah ka maida masa kayansa. A'a, to ba a kama shi ba, kawai dai abinda aka ce an kulle masallacinsa, sannan an hana shi yin karatu a cikin jihar Kano gabaki ɗayanta.
Sannan an hana shi, an hana kafafen yada labarai sanya karatuttukan shi. Shi ne matakin da aka ɗauka. To sannan ƙari akan wannan, waɗansu suna cewa kamar an masa kamun talala, shi ne an tsare shi a cikin gidan shi, ba shiga ba hita. To akwai wannan maganar kusan tun jiya din, an ce gidan shi ba a shiga ba a hita, an sa jami'an tsaro wurin. Sannan kuma an ce ita gwamnati tana shirin kai shi kotu, za a zarge shi da ƙoƙarin tada tarzoma. To kaga idan magana zuwa kotu ta zo, dole za a kama shi. To shi kawai inda ya makansa illa yanzu ba mai goyon bayansa a Kano sai waɗannan yara wanda suke taruwa gaban shi ana karatu. Kuma ya yi kuskure. Ita duniyar yanzu dole sai ka yi taka. Duk maganganun da ake cewa ya ɗin nan ba sai an sha wahalar nemo hujja ba, duk suna nan cikin audio, an yi rikodin ɗinsu, duk suna nan. So da an je kawai magana ce ta asa. Shi ne evidence har inda yake cewa a kashe. Eh, yana cewa duk wanda ya zo a kashe, haka yake fito yana to duk suna nan aje. So kawai magana ce ta kawai a aiki a kan shi. Ya riga ya gama da kan shi.
Inda an kashe mayaƙi ya sai a kashe shi.
Allah so. To kaga musiba kenan. To shi mataki ɗaukar irin wannan matakin, taimakawar da yake shine gobe wani in yana nufin yi, kaga wannan ya zama izina gare shi, ba zai fito ya ba. Amma idan aka yi shiru aka ƙyale, to wani ma gobe sai ya gaji ya fito da irin tashi da awar shi kuma. To amma shi wannan mutum ni har gobe ina mamakin irin kwalwar da Allah ta'ala ya bashi. Shin wani abu yake sha? Domin ko kafiri a jahiliya ba irin maganganun da yake. Allah so. To Allah ya sa mana mafita. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.